الأتمان الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شيء قبل كراتمنا الشمائل المحمدية واللفن الإمام أبو عيسى الترمذي. A yau insha Allah za mu yi darasi na huɗu, kuma muna cikin babin da ke bayanin tambarin annabta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ƙarshen babin, mun karanta hadisai da ke ciki. Hadisi takwas ne, mun karanta guda shida, saura hadisai guda biyu. Za mu tashi haddasana Muhammad ibn Bashar قال أخبرنا بشر بن الوضاح قال أخبرنا أبو عقيل الدورقي عن أبي نضرة قال سألت أبا سعيد الخدري عن خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم، يعني خاتم النبوة، فقال كان في زهره بضعة ناشزة. وانا حديث أبو نضرة قال يتي سألت أبا سعيد الخدري، نا تنبي أبو سعيد الخدري عن خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم، dangane da tambarin annabta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yani khataman nubuwa, ina nufin tambari na annabta, wanda wancan satin muka yi bayani cewa yana tsakanin kafadunsa guda biyu, kuma nama ne haɗe da wato ainihin gashi, wanda yake nuna shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wato kamar yana tambayansa ya yake kuma a ina yake a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala, sai Abu Sa'id al-Khudri ya ce kana fi zahrihi, ya kasance a bayansa yake, wato shi tambarin annabta ne, ma'ana yana tsakanin kafadunsa kamar yadda muka karanta a can baya. Sannan bab'atan, wata yankin tsoka ne ko wani yankin tsoka ne nashi za wanda ya mai tudu, wato nama ne mai tudu. Amma mun karanta wani hadisi a can baya da ya ce sha'aratun mujtami'at, gashi ne wanda yake tattare, ma'ana naman akwai gashi a samansa, wanda akwai alamar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bab'atan mu anamu bab'atun nashizatu, amma bab'atan ne nashizatan haka yake a dukkan nusar saboda hal ne, ba shine kabaru kana din ba, kana din khabar din ba shine ismu kana ba, ismu kana shine al-khatam, kamar ka ce kana al-khatamu fi zahrihi bab'atan nashizatan, ko kuma ya zama khabaru kana. Wato abin nan ismu kana shine khatamu bab'atan nashiza, kuma shine khabaru kana mansub. To da haka nama ne kuma nashiza wanda yake mai tudu. Idan aka ce bab'a shine qit'atu lahmi, wato wani yanki na wato ainihin nama. Nashiza kuma ai murtafi'a, wanda yake ɗauka, wanda yake wato maɗaukaki, wanda ana ya tudu ana ganin sa, mai tudu kenan. Hadisi na gaba, haddathana Abu al-Ash'ath Ahmad bin al-Miqdam al-Ijli al-Basri, sunansa kenan. قال أخبرنا حماد بن زيد عن عاصم الأحولي عن عبد الله بن سرجيس قال أتيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو في ناس من أصحابه، فدرت هكذا من خلفه فعرف الذي أريد، فألقى الرداء عن ظهره، فرأيت موضع الخاتم على كتفيه مثل الجمة، حولها خيلان كأنها ثعالين، فرجعت حتى استقبلته فقلت غفر الله لك يا رسول الله، فقال ولك. فقال القوم استغفر لك رسول الله صلى الله عليه وسلم، فقال نعم ولكم. ثم تلا هذه الآية واستغفر لذنبك وللمؤمنين والمؤمنات، سورة محمد. وانا حديث ne ingantacce, hadisin Abdullahi ibn Sarjis قال ya ce ra'aitu ko ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa fi nasin, yana cikin mutane, min ashabihi, daga cikin sahabbansa.
Wato na zo na same shi tare da wato ainihin sahabbansa. Fadurtu hakaza min khalfi, fadurtu min khalfi, sai na kewaya ta bayansa hakaza haka nan, sai kwatanta yanda ya kewaya ne. Wasu suka ce watakila yana karantar da hadisin a masallacin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Haka za din ya nuna inda ya kewaya bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa Arafa alladhi uridu, sai ya gane abin da nake nufi. Fa Arafa ba arifa ba, sai ya gane mai nake nufi. Wato ya gane cewa ina son in ga tambarin annabta ne da yake bayansa. Fa alqar ridaa, sai jefa mayafinsa an zahrihi ga bari bayansa, ma'ana sai buɗe inda tambarin annabtan yake sai na gani ko domin na gani. Fara'aitu mawdi al-khatami, sai na ga bigiren wannan sitamfin din na annabta ala katifaihi, akan kafadunsa guda biyu, yana nufin baina katifaihi, tsakanin kafadunsa guda biyu, kamar yadda wa'incan hadisan suka gaya mana. So da haka da ya yaye mayafinsa sai na ga wannan tambari na alaman annabta. Misalar juma'i, misalin wato kulla hannu. Aljum'u shine kullin naushi kenan. Yace haka yana dan tattare kaman ka dan kulle yatsunka haka. Ko shi yasa suka ce to yana da zane-zane kenan, tunda in kai haka yan yatsunka suna nuna zane-zane. Sai ce haulaha, a gefen su khilanun, wato akwai wani ɗigo, wato ɗigo wanda yake mai baki-baki, ana ce masa shama. Za ga wani lokacin a jikin mutum sai kaga wani wuri kamar yayi digon baki, kamar yayi digon baki, shi ake ce masa shama. Sai ce ka annaha sa'ali, kai ka ce kamar wani dan tudu ne na wani kurji, kuma sai ya dan yi baki ya nuna alama. Wasu za ka samu suna da shi, shi ba ciwo ba ne, ba kurji ba ne, amma ya dan yi tudu, alamunsa kamar kurji ne kuma ba ciwo ba ne. To sannan kuma ya yi baki, to wannan alama ne na annabta, sai dai bambanci yana da ɗan faɗi. Ya ce to sai na gan shi ka annaha abin nan sa'ali, wato kaman wani kurji, shine sa'ali, wani abu ne da yake fitowa a jikin mutum sai ya ɗan yi tudu, kuma ba kurji ba ne amma yayi kama da kurji, ba ciwo ba ne. Sai ce farajatu, sai na koma hastastaqbaltuhu, har na fiskance shi. Wato bayan da na kalli wannan tambarin a bayansa, sai na koma ta gabansa kuma na fiskance shi. Fa qultu, sai na ce ghafara Allahu laka ya Rasulullah, Allah ya gafarta maka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa qala, sai ce walaka, kai ma Allah ya gafarta maka. Fa qala alqawm, sai mutane suka ce istaghfara laka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suka ga wa Abdullah bin Sarjis, suka ce manzala sallallahu alaihi ya nema maka gafara, kaman ka ce can amma ka ji daɗi, manzala sallallahu ya nema maka gafara. Fa qala, sai ce na'am i, na'am i, ya nema min gafara, walakum, kuma ya nema muku gafara. Thumma tala hadhihi al-aya, sannan karanta wannan ayan da take cewa wastaghfir li dhanbika walil mu'minina wal mu'minat, ka nema musu gafaran zunubanka, ai ka nemi gafaran zunubanka, sannan ka nema mu'mine maza da mu'mine mata gafaran zunubansu. To tunda manzo Allah ta'ala ba shi umarni ya nema wa mu'mine gafara, to ko shakka babu zai nema musu gafara. To wannan hadisin yana tabbatar mana da wannan zubbin abin nan, wannan tambari ko sitamfin na annabta na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk wanda ya gan shi ya kamata ya imani, domin kamar wani abu ne sitamfin aka yi aka rubuta Rasulullah, wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma shi wannan sahabin abin nan ya nuna kamar da gangan ne ya zagaya ba manzon sama don ya ga wannan abu, saboda zai ƙara masa imani. To da manzon sama ya gane ko ta hanyar wahayi ko kuma yanayin yadda ya juya din ya gane ga abin da yake so, sai ya buɗa masa kuma sai ya gani. Saboda bayan mutum ba al'aura ba ne, wani zai iya gani. Saboda haka sai ya nuna masa. To shine yake kwatanta wato ainihin yadda zobbin yake, wato kamar ka dunkule hannu haka, sai ya zama a samansa akwai wani ɗan tudu-tudu wanda yake mai baki-baki, mai baki-baki haka yake, kuma akwai gashi a samansa. Kawai dai Allah ne masa wannan tambarin kawai domin ya nuna shi manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To shine shi kuma sai ya ce ya Rasulullah, sai ya ce ghafara Allahu laka ya Rasulullah, Allah ya gafarta maka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wannan zai wuya ka ji an faɗa. Shi manzon Allah sama babban abin da yake buƙata salati, don bai da laifi. Allah ta'ala ya ce li yaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar.
Allah ya gafarta maka abin da ya gabata na zubanka da abin da ya jinkirta. Ma'ana Allah ya riga ya gafarta masa. Allahu Aisha anha da ta ga yana qiyamul layli, wato mai zuwa kafafuwansa kumbura, sai ta ce za ka tsora wa kanka wannan, wa qad ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara. Allah gafarta maka abin da ya gabata zunubanka da abin da ya jinkirta. Kuma aka ce abin da ake nufi da zunuban shine tarkul aula, ba zunubi irin namu ba. Wato shine ga abin da ya kamata ka yi sai ka yi wani abu wanda bai kai shi ba, amma shi ma wannan abu ba laifi ba ne. To su a wajen makusantan Ubangiji subhanahu wataala suna lissafa shi a matsayin wato laifi kenan, laifi. Shi yasa ake cewa abin nan, abu mai kyau ma babban mutum in yayi shi, in akwai wanda ya kamata ya yi shi mara kyau, to sai a ɗauke shi kamar wani aibi ne. Amma in wani ne ma kuma ya ba masa, wato ya ba masa za a yi. Shi yasa ake cewa hasanatul abrari sayyi'atul muqarrabi. Kyawawan ayyuka da mutanen kirki da su yi, to in wani makusancin Allah ya yi shi, in akwai wanda ya fi shi sai a ɗauka kamar laifi ne bai kamata, da na saman ya kamata. To irin wannan ne sai a ce an gafarta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba haka ba manzon sama baya zunubi, baya sabo, saboda shi ma'asumi ne, ma'asumi ne baya sabo. To da ya ce Allah ya gafarta masa, manzon Allah sai ya karɓa, ya ce walaka kai ma Allah ya gafarta maka. Kaga yayi wa manzon sama addu'a kuma ya ci riba, shi ma an nema masa wato ainihin gafara. Shi yasa abokanansa suka ce manzon sama ya nema maka gafara, wato suna tambayansa kamar suna cewa kai kan kaji daɗin ka. To shi kuma bai yi takama da wannan abun ba, sai ce kuma ya nema muku gafara, don Allah ta'ala ya ce istaghfir li dhanbika ko wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat, ka nema kanka gafara da mu'mine maza da mu'mine mata. Yace kuma an nema muku gafara. Bai tsaya yana alfahari da wannan ba, ai gaskiya ni kan na yi sa'a an nema mini gafara. Irin kai kuma ka ji ka shiga wani hali baka samu shiga ba, sai ce kuma an nema muku gafara. Kuma sai kafa hujja da wannan aya. So manzon sama abin da ake buƙata a yanzu a dinga masa shine salati. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa sallim, ko makamancin wannan. Amma zaka zo ka zauna kana ya Allah ka gafarta Annabi Muhammadu, Allah ka gafarta masa, Allahumma ghafir lahu. Wannan kai da ni ne muke buƙata, kai da ni muke, shi Allah ya riga ya gafarta masa, ya faɗa. Salati kuma in ka masa kare ka nemi Allah ya ƙara daga darajarsa ne, wanda yana bukatan wannan. In ka masa salati cewa ka ya Allah ka ƙara wa manzalarsa suma daraja, to kaga wannan babu iskali a ciki. To asalin wannan ayan fa'alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minati wallahu ya'lamu mutaqallabakum wa mathwaakum. Ka sani cewa babu wani bauta da gaskiya sai Allah. Ka nemi gafaran zunubanka da mu'minai, ka nema mu'minai maza gafara, ka nema mu'minai mata gafara. Allah shine ya san wato wurin jujjuyawa da kuma inda kuke zama. Ma'ana Ubangiji subhanahu wataala shine ya san ina kake zuwa, ina kake koma. Inda rana ka fita, Allah ta'ala ya san ina ne ka je, duk abin da kai ya san. Kuma shi ya san inda zaka dawo ka kwanta. So da ka ba abin da bai sani ba naka. Tabaraka man tawaffakum bilayli wa ya'lamu ma jaratum bin nahar. Wanda yake ɗaukar ranku da daddare kuma yake sanin abin da kuke yi da rana, albarkatunsa sun yawaita. Wato yake ɗaukan ranku wajen yin bacci, ƙaramin mutuwa kenan. To manzon sama yana istighfari, an ruwaito yana istighfari sau fiye da sau 70, a wani hadisi yana istighfari sau 100 a rana ɗaya, sau 100. To kaga ko da mutum bai da laifi, to ana buƙatar ya dinga istighfari, don istighfari zai ɗaukaka darajarsa ko da baka laifi. Wanda tana ma kai in ba annabi ba ne, yana da wuya a ce baka da laifi. To tunda annabawa ma suna yi wa'inda ba su da laifi, to balle tana kai. Saboda istighfari fa'idansa ba wai neman gafarar zunubai ne kawai ba, yana sa albarkar rayuwa, yana ƙara kusanto da mutum zuwa ga Allah, yana ƙara masa tawabu. Ko da baka sabon Allah, in ka zauna kana ta astaghfirullah, Allah ka yafe ni, Allah na tuba ka yafe ni, kaga ya nuna kenan kana kankan da kanka a gaban Ubangiji subhanahu wataala. Sannan kuma istighfari yana ƙara arziki, yana ƙara mutum abin nan ƴaƴa, ko yana buƙatan ƴaƴa. Sannan istighfari yana ƙara mutum kusanci ga Ubangiji subhanahu wataala.
Yana ɗauke masifu kuma da suke addaban mutane a bayan ƙasa. Yanzu yana wanda suke faruwa da duk za mu koma istighfari sai Allah ya yi mana. Don wani ta ce wa ma kana Allah yu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Allah da kuna istighfari Allah bai zai jarrabe ku da masifa ko wani bala'i ko azaba ba. Babu ma ja'a fi sha'ri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa fihi thamaniyatu ahadith. Babin da ya zo wajen siffanta gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya gashin sai yake. Kuma a cikin babin akwai wato ainihin abin nan hadisai guda takwas. Hadisi na farko, haddathana Ali ibn Hujri قال أخبرنا إسماعيل بن إبراهيم عن حميد عن أنس بن مالك قال كان شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى نصف أذنيه. وانا حديث أنس بن مالك رضي الله عنه الله يدرش. قال يتي كان شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم، gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ila nisfi uzunaihi, zuwa ga rabin kunnensa ne, wato yana gangarowa har zuwa rabin kunnensa. Wannan idan yayi aski kenan, amma in bai aski ba yana zuwa har kafaɗansa kamar yadda za mu karanta. So yakan bar shi har zuwa wato ainihin rabin kunninsa, wato ya gangaro ya gangaro har ya zo rabin kunninsa. Wannan a wasu lokuta ne. Gashi ado ne, ado ne ga namiji da mace duka. Shi yasa gyara shi abu ne mai mahimmanci. Mutum ya dinga gyara gashinsa, yana aski, ya daidaita shi yadda ya kamata, sannan kuma ya gyara shi ya zama mai kyau, yana tace shi. Za mu zo babin da ke bayanin yadda manzo sama yake tace kansa, irin yadda yake kula da tace wato ainihin gashin kansa da gemunsa. So abin nan gashi ado ne, idan ka bar shi cikin dotti zai wari, sannan ƙwarƙwata kuma za su iya zama a ciki. Don da mata da ba su samu abubuwan da za su dinga wanke kansu da shi mai kyau ba na zamani, galibi kansu akwai ƙwarƙwata. Amma da aka samu wasu sabule da mayuka, sai ka daɗe baka ji labarin an ce wai mace wai tana da ƙwarƙwata. Amma da har fiya fiya suke kitso da shi, har yana musu illa. To kai ma namiji in ka bar suma a kanka ka dinga tacewa, in kana da gemu da ko saje ka dinga tacewa, haka ake buƙata. Saboda haka karrama gashi da kula da shi mustahabbi ne, amma suka ce ba tare da mubalaga ba, wato ba tare da wuce gona da iri ba. Me wuce gona da iri shine ka ɗebo irin man da mata suke shafawa gashin su, ka zo kana shafawa a kanka, gashin kai koma kaman gashin mata. To kaga wannan kuma kana kwaikwayon mata. Daidai gwargwado dai zaka gyara shi, yanayin an gan shi zai zama wato ainihin ado ne. Amma masu kai matuƙa wajen gyaran gashi su ne mata, saboda sun fi kowa ado da wato ainihin da gashi. Hadisi na gaba, haddasana Hannad ibn As-Sari qala akhbarana Abdurrahman ibn Abi Zinad an Hisham ibn Urwa an abihi an Aisha radiyallahu anha qalat كنت أغتسل أنا ورسول الله صلى الله عليه وسلم من إناء واحد وكان له شعر فوق الجمة ودون الوفرة. Wannan hadisin ingantaccen hadisi ne. Duk hadisan da muka karanta a baya ingantattun wato ainihin hadisai ne. Wannan hadisin daga Urwatu bin Zubair, daga Urwatu bin Zubair, don ce an Hisham bin Urwa, daga Hisham dan Urwa sai aka ce an abihi, daga babansa. Waye babansa? Shine Urwatu bin Zubair. An Aisha radiyallahu anha, daga yafin donsa Aisha, da dan Asma bint Abubakar, ya karbo daga Aisha radiyallahu anha kala sai ta ce kuntu aqtasilu ana wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na kasance ina wanka ni da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam min ina'in wahidin, daga ƙwarya guda ɗaya. Wato ina wanka tare da manzon Allah sallallahu alaihi a kwanon wanka guda ɗaya, a daro ɗaya ko ƙwarya guda ɗaya. Wa kana lahu sha'run, ya kasance yana da gashi fawqal jumma, yana saman kafaɗansa. Wa dunal wafra, kuma yana ƙasa da wato kunninsa. Abin da ake cewa jumma shine gashin da ya kai kafaɗa.
To amma da aka ce fauqal jumma, yana saman jumma, ma'ana bai kawo kafaɗan ba kenan, kamar a ce yana sama da gashin da yake kawowa kafaɗa. Wato ana gaya maka mahallin inda gashin yake, amma in ba haka ba, in jumma gashin ake nufi, to shine gashin da ya gangaro har kan kafaɗa. To nan ba gashin ake nufi ba, mahallin gashin kenan. In yayi aski yakan zama yana sama da kafaɗa. Wa dunal wafra, kuma yana ƙasa da wafra. Wafra shine gashin da wato ya iso wannan ɗan fata mai laushin nan, kamar a ce belin kunne. To shi yana bai kai shi ba, ma'ana yana ƙasa da shi kenan, wato ya wuce shi kenan ake nufi nan. Amma asalin wafara shine gashi ya zama rabin kunne, bai wuce ainihin, ko kuma ya zama ƙarshen kunne, wato wanda ya kai wannan ɗan fata mai ɗan laushi. Aka ce a nan da jumma da wafara ba gashin ake nufi, mahallin su ake nufi. Ma'ana mahallin gashin manzon sama yana saman kafaɗa kuma ya wuce wato ainihin kunne, ya wuce kunne. To zaka ga za a dinga siffanta maka gashin daban-daban. Me yasa yake zama daban-daban? Saboda yana aski, yana rage gashin. In bai rage shi ba, yana kawowa har kan kafaɗansa. In ya rage shi, yana kaiwa rabin kunnensa. Idan ya yi ta tsawo, ya ta tsawo kuma kafin ya aski zai iya zama ya wuce kunnen ma har ya zo kuma kan kafaɗa. Ko kai ma gashin ka kaga wata ran za a ganka da gashi da yawa, wata ran a ganka da gashi kaɗan ko kuma babu ma idan ka yi aski. To shi yasa ko da hadisan sun saba yadda ake siffanta gashin manzala sama, ana nufin in yayi aski ga yadda gashin sa yake, ba wuce rabin kunnensa. Idan ko bai yi aski ba, yana ainihin wuce kunne. In ya daɗe bai yi aski ba, yana kawa har kan kafaɗansa. Sallallahu alaihi wasallam. To mun sha bayani irin wannan cewa fa ba fa sunna ba ne kai ka je ka ɗabbaka ta akan kai ma ka dinga barin gashin ka sai ya gangaro har zuwa ainihin kafaɗanka, kuma ko da balarabe ne kai, saboda al'ada ne ya samu haka ake yi, kuma ba matsala ba ne a lokacin ka bar gashin kai gangaro haka. To amma daga ba mu a yanzu al'adar mu ba musulmi ne suke yi. Wani kaga musulmi ya bar gashin sa har ya gangaro har kan kafaɗansa, za ka samu ba na gari ba ne. Yasa kaf Laraba mutanen kirkin ka duba su, za ka ba ka ganin gashin su, saboda ba sa barin sai gangaro har kan kafaɗansu. Yanzu idan ka bar gashi kai gangaro haka, to za a canja maka fassara, sai a ka kai ba mutumin kirki ba ne. To al'ada ne a lokacin kuma za ka yi hakan ɗin kuma ba matsala ba ne. Amma idan al'adan wasu matsala ne, to sai zama ba za ka yi ba. Shi yasa abin da ya shafi harkan aski da sutura ana kula da al'ada. Kaga suturan, akwai suturan da in ka sa ta a wani wuri mutanen kirki ma suna sa ta, amma ka je ka sa ta a wani wuri kuma sai ta zubar maka da mutunci, sai zama mutanen banza ne suke sa irin wannan suturan a irin wa'innan wurare. To sai ka kula da al'adan mutane. Abin da ya shafi ado galibi an bar wa al'ada ne, sai dai abin da shari'a ta nassanta ta ce haramun ne, to wannan ba za a yi shi ba, ko kuma yayi kama da na mata in kai namiji ne ba za ka yi ba, ko yayi kama da na maza in kai mace ce ba za ka yi ba, in maza ne suke al'adan ba za ki yi ba, ko kuma yayi kama da na kafurai sai ka nisance shi. Saboda hadisin faman tashabba bi qaumin fa huwa minhum, duk wanda yake kwaikwayon mutane yana tare da su. Farkon hadisin Aisha tace tana wanka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a ƙwarya guda ɗaya. Wani hadisin manzon su abin Aisha tace fataktalifu aidina, hannayen mu sai dinga sabawa, shi ya ɗebo ni kuma zan tafi in je in ɗebo, haka suke wanka tare. So wannan yana maka tawabu'un manzon Allah da kuma yadda yake zama da iyalansa, domin wannan yana yin sa ne kawai don ya daɗaɗa wa iyalansa, ya nuna yana son su, shi yasa yake wanka da matarsa. So kai ma ka dinga wanka da matarka domin abin nan ka nuna cewa kana son ta, kana ƙaunanta. Ko da al'adan ku ba a yi, ai ba mai gani, ba wani ne zai gan ku ba, tunda manzo Allah sai sama yana yi. Hadisi na gaba, haddathana Ahmad ibn Mani' قال أخبرنا أبو قند قال حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن البراء بن عازب قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم مربوعا بعيد ما بين المنكبين وكانت جمته تضرب شحمة أذنيه. وانا حديث شماء إن بخاري da Muslim masu ruwaito shi. Hadisin Al-Barra bin Azib قال ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzalar sa ya kasance marbu'an tsaka-tsaki ne. Mun karanta wannan a baya, shi ba dogo ba ba gajere ba, amma ya fi kusa da dogo.
Ba'ida ma bainal mankibai, mai nisan abin da ke tsakanin kafaɗu guda biyu, wato yana da faɗin kafaɗa. Wa kanat jummatuhu, gashinsa ya kasance tadribu shahmata udunaihi, yana dukan wato abin nan ɗin kunnensa, fatan kunnensa wannan mai lilon. Jummatuhu sankonsa kenan, ko gashinsa in yayi yawa yana ainihin taba wato ƙarshen kunnensa, dan belin kunnensa. To kaga ya nuna kenan yana barin gashi har ya dinga kaiwa kunnensa. To wannan kamar yadda muka faɗa wani lokacin ne, wani lokacin kuma har ya wuce ma ya kai kafaɗa, wani lokacin kuma bai zai wuce rabin kunne ba. Idan ya je aikin haji kuma ko umra sai ya kwalkwale kan gaba ɗaya, zama babu ma gashin gaba ɗayansa. Saboda haka lokaci ba lokaci, ko ne lokaci da yadda za ka samu gashinsa. Sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana maka da yana gyaran gashinsa ko yana aski. Kar ka bar kanka babu aski, ka fito wani iri sai ya canja maka halitta. Hadisi na gaba, haddathana Muhammad ibn Bashar قال أخبرنا وهب بن جرير بن حازم قال حدثني أبي قتادة حدثني أبي عن قتادة قال قلت لأنس كيف كان شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قال لم يكن بالجعد ولا بالسبع، كان يبلغ شعره شحمة أذنيه. Wannan hadisin ingantacce ne, shi ma kuma Bukhari da Muslim sun rawaito shi. Yace hadisi daga Qatada قال ya ce qultu li Anas, na cewa Anas bin Malik, kun san Anas bin Malik yaron gidan manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, so zai iya sanin irin wato halittan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda tun yana shekara 10 aka kawo shi gidansa. Yace sai na cewa Anas kaifa kana sharu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ne? Kada sai ya ce lam yakun bil ja'di, bai kasance mai nannaduwa ba, ba gashi ne irin mai tauri wanda yake nannaɗe haka ba, kamar irin gashin wasu mutane da ba Laraba ba. Yace ba haka yake ba. Wala bisabadi ko bisabidi, wato ba kuma a miƙe yake haka kawai bai da wani dan laushi da tankwarewa ba, a'a, irin kawai ya sauko haka kamar wani barira, ba haka yake ba. In ka gan shi ka san gashi ne mai kyau. Sai ya ce kana yablugu sha'ruhu, gashin sa yana isa shahmata udunaihi, har zuwa belin kunninsa, wato ƙarshen kunninsa kenan. Wannan shi ma kaman maimaici ne, mun karanta irin waɗannan hadisan a can baya. Hadisi na gaba, haddathana Muhammad ibn Yahya bin Abi Umara haddathana Sufyan bin Uyayna an ibn Abi Najih an Mujahid an Ummi Hani bint Abi Talib qalat قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم مكة قدمة وله أربع غدائر. Wannan hadisin shi ma hadisi ne ingantacce. Hadisin Ummu Hani binti Abi Talib. Ummu Hani yar Abi Talib, wato abin nan yar uwar Sayyidina Ali kenan, yar uwar Sayyidina Ali. Sunanta Fahitata, wasu ka ce Atika, sunanta Atika bintu Abi Talib. Manzo Allah sama ya je Makka ne, sai ya sauka a gidansa don yar babbansa ne, har yi wanka a gidanta, kuma wato ya zauna a gidanta, shi da su Sayyidina Ali kenan da sauransu. An ce ita wannan mata tana da hadisai da yawa. Ummu Hani ita ne lokacin da a Fatau Makka ta ba wani abun nan kafiri amana cewa kar a taba shi. Sai na Ali dan uwanta kenan ya ce wallahi sai na kashe shi na gan shi. Shi ta kai kukanta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa gashi ta ba wani amana, sai na Ali kuma yana cewa zai kashe shi. Shine sai manzon Allah ce kad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, duk wanda kika ba amana to mun bashi amana ya Ummu Hani. Kuma manzon Allah sallallahu ya nemi ya aure ta saboda yar babban sa ne, sai ta ba da uzuri. Shikenan sai mata uzuri, ma'ana ta ce bara ta iya auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba saboda dalilin kaza da kaza da kaza. Sai manzon Allah ya karɓi uzurinta kuma bai aure ta ba. Abun mamaki ne ko? To wa za ta aura sama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ma ra'ayi ne aure ko? Komai matsayin ka wata mata ko ita zama kai ba kai take ba, wani daban take yi, wani daban take so ba kai. Ita Ummu Hani binti Abi Talib qalat tace kadima Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Makkata, manzo sama ya zo Makka, wato wajen lokacin Fathu Makka kenan.
Qadamatan, wato gabatowa, wato wannan ismul marra ne na al-qudum, wato yayi wani iyayo zo Makka wata irin zuwa, wala hu arba'u qada'ir, yana da kitso guda huɗu a kansa. Al-qada'ir jam'u gadira, gadira shine kitso ƙwaya ɗaya, amma ba a cewa kitso gadira sai in ya gangaro har ƙasa, wato ya daga kai din akwai masu lilo, daga kitson din akwai masu lilo suka sun koyo ƙasa, suna ake ce musu wato ainihin gada'ir, ana ce musu kuma zu'aba, jam'in sa zawa'i, duka irin wannan ne. Kuma shine abdafira, abdafira shi ma kitson da ya gangaro ƙasa. Idan iyakai ya tsaya to ana ce masa aqisa. Aqisa shine ƙananan kitso wanda gashin ta bai kai kitson ta ya dinga lilo ba, ba ta da gashi sosai. To manzo sama ya shiga Makka yana da irin waɗannan kitso ne, shine gadira. Kuma gadira in ba mutum yana da gashi da yawa ba, ba zai iya kitson da za a ce masa yayi gadira ko gada'ir ba, don dole sai ya zama ya zubo haka, wato ainihin yana ko a mata sai masu gashi ne suke iya, ba kowane mata ba ne. Don shi ake cewa gada'ir, kuma ana ce masa dhafa'ir, jam'in dhafira kenan. Wani yana cewa labisna alwasha la mutajammilatin walakin kay yasunna bihi jamala wa dhaffarna alghada'ira la li husnin walakin khifna fi ash-sha'ri dalala. Yace ina yaba ƴan matansa ne, ya ce sun daura tufafi mai kyau mai zane-zane, amma ba don ado ba, don su ɓoye ado, ma'ana kyan jikinsu ya fi tufafin da suke sawa kyau. Sannan sun kitse kansu ba don wai don su yi ado ba, domin tsoron kada gashinsu ya lalace. Don in mace ba ta kitso gashinta zai iya lalacewa, musamman a zamanin da ba a samu mayuka da ake sawa abin nan gashi ba, ko omon da ko sabulu da ake wankewa ba. To kaga sai mace ta yi kitso don gashinta kar ya lalace, bal kitso ma yana ƙara gashi, mace tana samun ƙarin gashi in tana yawan kitso. To sai ce ba wai don ado suka yi kitso ba, don sun ji tsoron kar gashin su ya lalace ne, amma ko ba su yi kitso ba suna da kyau. To kaga sai aka ce wa dhaffarna al-ghada'ira, dhaffara daga dhafira shine kitson kenan, al-ghada'ir ko daga gadira shi ma kitso ne. Saboda haka sun kitse kansu. To yanzu a nan maza sama yayi kitso, yana kitse kansa, yayi kitso ƙwaya huɗu a kansa. Yanzu za mu ce sunna ne yanzu ka bar gashinka ka kitse shi kitso ƙwaya huɗu? Ba sunna ba ne. A lokacin al'adar Laraba ne, in ka yi ba wani abu, maza na yi mata na yi, duk ba damuwa ba ne. Muna da wasu Fulani ana ce musu hana gamba, tsofaffinsu ma suna yin kitso, tsofaffi. Borori kuma samarin su ne suke yin kitso. In mutum ya zama korijo to bai zai yi ba, in ya riga ya girma ya zama ya wuce saurayi. To al'ada ne, yanzu wa'inda al'adan su yin kitso ne sai su yi, amma wanda al'adan su ba yin kitso ba ne, in kai kitso sai a ce kana kwaikwayon mata, don wani yango ka zai ce mace ne kai. To kuma manzo su ma ya tsine wa masu kwaikwayon mata. La'ana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam almutashabbihina min ar-rijali bin nisa'i wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Manzo su ma ya tsine wa maza masu kwaikwayon mata da mata masu kwaikwayon maza a wajen adonsu ko wajen ɗabi'arsu. To kaga mu a nan al'adar mu yanzu in ka zo kai kitso to ka kwaikwayi mata ne, kuma haramun ne. Ko kuma ka kwaikwayi kafurai. Dan kaga mutum ya kitso ko mace ne ko kafuri ne, amma musulmi yana da wuya kaga ya kitso a al'adar mu. To ba za ka ce a to ai tunda manzo sama ya yi kitso mu ma bari mu yi ba. So kaga wasu suna kafa da wani dalili da wannan sai su dinga kitse kansu, kuma kuskure ne. A yau ba wanda zai ganka da kitso ya ɗauke ka mutumin kirki, bai zai ba, kaga ka zudda mutuncinka. Shi kuma kiyaye mutunci lalura ne, wajibi ne ka kiyaye mutunci. Ba ita ka zudda naka ba, ba ita ka zubar da wani mutunci ba. Saboda haka kenan a irin wannan ba za ka ce ai sunna ne yin kitso bari ne ba, ko sunna ne in sake gashi har ka faɗa bari ne ba. To inda haka ne ga malamai nan, ai da sai malamai su dinga yi, baka fi su sanin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma babu wanda ya kuma malamin da zai zo yana karantarwa ya ce wai sunna ne yin kitso manzon Allah ya yi, to shi ya fara yi man a gani, ai shi ma ba zai iya yi ba. Domin in yayi ya fito ya san irin kallon da za a masa. To amma wato sai ya manta da duka wannan abubuwan, sai ka jin ya zo karantarwa sai ya ce ai sunna ne yin kitso. To sunna kuma baka dabbakawa, ya kamata mutum ya dabbaka. Kai kanka kunya za ka ji, ina za ka shiga yanzu kai kitso a kanka ka shiga wajen taro ko ka je ina?
Ai ko matar ka ne ta ganka ta kai kitso, wallahi dariya za ta maka, za ta yi maka dariya, don ka mai da kanka mai mace kenan. Saboda haka muna da ka'ida, al'adatu muhakkamatu, al'ada tana yin hukunci. In mutanen garin ko mutanen ƙasar suna yin kitso, mazan suna yin kitso, shikenan su ba matsala ne a wajen su. In mata ne zalla suke kuma matsala ne. Yanzu ba ga akwai ƙasar da suke ɗaura zani ba, irin Indonesia, Malaysia, Somalia, sai ka ga namiji ya ɗaura zani ya fito yana tafiya. In sun je aikin haji kana ganin su, har ɗaliban ilimi, ɗaliban jami'ar Madina, mutum sai ya ɗaura zani ya tafi har masallacin manzon sama daga jami'a ya zo a yi jam'i da shi kuma ya koma, baya jin komai, ya sa ƴar ƙaramar riga ya ɗaura zani, kuma yana karatun digiri na addinin musulunci. Saboda al'adan su haka ne, ba matsala wani. Kuma ka je aikin haji za ka gan su. Amma da ɗan Najeriya ya ɗaura zani ya mai da kansa mace kenan, ɗan daudu za a ce masa ko? Sai dai a ce masa ɗan daudu, kuma yana buƙata mar bulala, eh, a ladabtar da shi, saboda mata ne suke. To shine al'adatu muhakkama. Kuma ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kala ne, akwai inda ake koyi da shi, akwai inda ba a koyi da shi. Idan wurin ibada ne, yayi abu don ibada, to ya kasu kashi biyu. Akwai inda in yayi ne saboda shi kaɗai aka halattawa yayi, to nan haramun ne kai koyi da shi. Kaga yana kwana 3 azumi bai ci komai ba, ba sahur ba buɗe baki, kai kuma bai halatta kai ba, bai halatta kai ba. Shine ake cewa Wisal. Kaga a nan an hana ka. Ya auri mata 9 a lokaci ɗaya, ya rasu yana da mata 9, kai kuma mace nawa za ka yi? 4. Bai halatta kai mata 5 ba. Idan kai ka aikata haramun. Kaga a nan ana wannan ana ce masa khususiya. To amma duk sauran abubuwa da ya na ibada wanda ba dalilin da ya nuna shi kaɗai ne zai yi, in dai ibada ne to kai koyi da shi, saboda faɗin Ubangiji ta'ala laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Saboda haka ku yi koyi mai kyau daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana duk abin da ya aikata abu ne mai kyau, kai koyi da shi. Af'alu taha sahibi shari'a jami'uha mardiyatun badi'a wa kulluha imma tusamma qurba fada'atun aula fa fil qurba min al-khususiyati haythu qama daliluha wa haythu lam yaqum wajab وقيل موقف وقيل مستحب في حقه وحقنا وأما ما لا يكن بقربه يسمى فإنه في حقه مباح وفيله أيضا لنا يباح وإن أقر قول غيره جهل كقوله كذاك فيل قرفه. وذاك haka ayyukansa. Idan ibada ne yayi shi sai ka duba shi kaɗai yake banta ko ba shi kaɗai ba. In ya keɓance shi kaɗai to ba za ka yi ba. In kuma ya shafi al'ummarsa duka, wasu ka ce wajibi ne kai, wasu ka ce mustahabi ne, zance mafi ingancin mustahabi. To kaga wannan ma fa'alahu qurbatan kenan. Akwai kuma ma fa'alahu adatan, abin da yayi shi don al'ada. To wannan sai a ce ya halatta ka yi shi idan al'adan ku bata saba wannan ba. In kuma al'adan ku mutanen banza ne suke ko kafirai suke yi, to ba za ka yi ba. Ba za ka yi ba. Domin ya sa mutanen garin su suna yi. In kuma al'adan ku ana yi shi kenan, shi wannan ba ibada ba ne. Idan ka yi shi babu laifi, in baka yi ba ma babu laifi. Amma da za ka ɗauko wani abu da aka yi, yanzu misali kamar rawani, a zamanin manzon sama ana sa rawani, Laraba na sa, sai ka zo ka sa, kaga ba za a ce ka yi laifi ba, amma dai ba sunna ba ne, ba za a ce kuma ka yi laifi ba. Amma yanzu ya ɗaura zani ya yafa mayafi, sai ka zo a yanzu ka ce bari in ɗabbaka sunna in ɗaura zani in yafa mayafi, ka mai da kanka mace kenan. A nan kuma ka yi kamanceceniya da mata a nan ƙasar mu Najeriya, sai dai a wata ƙasar inda ake yin haka ne. To haka abin da ya shafi kitso, haka abin da ya shafi yadda suke barin wato ainihin gashin su. Wannan duk al'ada, duk abin da aka gina shi akan al'ada, to al'adatu muhakkamatun, al'ada ita za ta yi hukunci al'adan wannan gari, wannan abu daidai ne ko ba daidai ba ne, daidai ne ko ba daidai ba ne. Sannan akwai abin da yake aikata shi sajiyatan, ɗabi'a ce ta ɗan adam sai ya yi. Kamar me kenan? Kamar cin abinci. Ka ji yunwa ka ci abinci, ka sha ruwa, ka ji kishirwa ka sha ruwa, ka kwanta kai bacci. To yau ba za ka ce cin abinci sunna ba ne, ba za ka ce shan ruwa sunna ba ne, ba za ka ce yin bacci sunna ba ne, saboda ai a ɗabi'an ɗan adam dole sa ne wannan abun dama. To amma ina sunna za ta fito? Yanayin yadda ya ci abincin. Ya ci ɗan kaɗan baya take cikinsa, wannan sunna ne. Ya ci da yatsu uku, wannan sunna ne. Baya ci mai zafi sosai kar ya ƙona shi, saboda zai ɗan cutar, wannan sunna. Ya yi bismillah a lokacin da yake cin abinci, to kai bismillah ka ci abinci sunna ne. Yana cin na gabansa, kaga shi ma abin nan sunna ne. Yana ci da hannun dama, sunna ne. Haka shan ruwa, in ya zo sha sau uku yake ja, baya numfashi a cikin kofin ruwa.
Sunna ne shi ma. In ka sha ka sha sai ka ɗauke, sai ka yi numfashi, ka sha ka sha ka ɗauke, haka sau uku. Wannan ka ɗabbaka sunna, amma ba shan ruwan ne sunna ba. Wannan kuwa in ka ji kishirwa ne za ka sha, dama dole ka. To haka ne abin da ya shafi sa tufafi. In ka dangale wando ka ga sunna, amma ba za ka ci sa wando sunna ba. Rigan ka in ba ta jan ƙasa ka ɗabbaka sunna. Fara kaya don koyi da manzala to ka ɗabbaka sunna, saboda ya ce ilbasu min wa kaffinu fi mautakum, sanya fararen tufafi saboda shine mafificin tufafi, sannan ku sa wa matattun ku kafani da fari. In ka ɗabbaka don sunna shikenan ya zama sunna, amma ba za ka ce sa riga sunna. Shi yasa babu wata kalan dinki yau da zaka ce bari ne wannan kalan dinkin sunna ne ba, babu shi. Mai jamfa da wando ba sunna ba, gari da jamfa da wando ba za ka ce sunna, jallabiya ba za ka ce sunna. Kawai ganin daman ka ne wani irin kalan dinki ya kamata ka yi. Ba za ka ce sai ka kwakulo irin na manzon Allah sallallahu alaihi ba, don al'adan irin na al'adan garin su yake. Kai kila in kai shi a nan a yanzu za a gan shi wani bumburin ko wani abu daban. Saboda haka kaga al'ada ne, inda ya zama gayu a wani wuri in kai, to in ka je wani wuri sai ya zama wani iri. Yanzu idan ka ɗauki wandon mutanen Pakistan da Afghanistan, ya kake ganin sa? Kaya guda za a tara maka yadudduka, barnan yadi a abin a tsakanin kafafuwan wandonka. Mazargi sai ka wani dogo ka tattare ka tattare a kugunka. To a can gayu ne, amma mu a nan in ka zo kai sai a maka dariya ma, sai dai ka zo ka zama dan cali cali sai ka sa, amma can son ba wani abu ba ne. To akwai abin da wannan duk yana komawa zuwa ga al'ada. Haka bacci, bacci ba sunna ba ne, amma shari'a ba ta son ka cutu ka hana idon ka bacci yanda zaka zo ka cutu, don wala tulqu bi aidikum ila taluka, kar ku jefa kanku a cikin halaka. Sannan ba za ka yi bacci kuma ka wuce gona da iri ba, saboda zai kashe maka zuciya. Koyaushe bacci, koyaushe bacci, zuciyanka za ta mutu, za ta mutu ƙwarai da gaske. Sai zama ba za ka iya abun da zai amfane ka ba. To wannan shi ma kuskure ne. Amma yanayin yadda za a yi bacci, ka kwanta ta ɓangaren ka na dama sunna ne. Ka yi addu'a in ka zo yin bacci sunna ne. In ka birgima ka yi addu'a in ka farka cikin dare. In za ka tashi ka yi addu'a, wannan duka sunna ne. Ka kwanta da alwala sunna ne. Kaga ta inda sunnan take biyo, amma ba wai yin bacci sunna ba ne. Wannan abu ne wanda a manzon sama yi shi ɗabi'a na ɗan adam zai. Sannan akwai ma fa'alahu ittifaqan, abinda dace aka yi shi, ba wai ya ne ya yi shi a lokacin ba. Misali kamar ya shiga garin Makka a ranar 4 ga watan Zulhijja, to ba za a ce sunna ne duk wanda zai je aikin haji ya shiga Makka 4 ga watan Zulhijja ba. A'a, ya taso daga Madina yana tafiya yana tafiya tun 2 ga Zulhijja, sai da tafiyan ta ɗauke shi kwana 4. Wataƙila da ba a yi tsaye-tsaye ba kwana 3 ne zai shigo abun nan 3 ga Zulhijja. In wani abu ya tsare shi kuma kila ya shiga 5 ko 6 ga Zulhijja. To ba za ka ce sunna ba. Ko yana cikin tafiya sai ya ga wata bishiya mai inuwa, sai ce bari ya gaji, sai ce bari in tsaya in huta a nan. To ba za ka ce in ka zo wannan bishiyan sunna ne ka sauka ka huta ba. Duk da Abdullahi bin Umar yana yi, ba sunna ba ne. In zai je Makka ko wata bishiya sai a ga ya sauka a wannan wurin yana huta. Ya kullum kai wannan bishiyan sai ka tsaya waje, ce na ga manzo sama ya tsaya ne shi yasa nake tsayawa. Amma shi ma san ba sunna yake dabbaka ba, shi dai kawai zuwan sa ya zauna a wannan bishiyan ya huta zai tina masa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ƙara masa son sa, yana nuna tsananin koyi da shi, ta nan zai samu lada, amma ba ta zama a gindin wato ainihin bishiya. Na fatan muna fahimta. To saboda haka idan ba duk abin da ka karanta manzo sama yayi ba ne za a ce to kuma a yi shi ba, a'a, sai malamai sun yi bayani inda ake koyi da shi ne ko ba inda ake koyi da shi ba, in kai akwai lada ko kuma in kai babu lada. Hadisi na gaba, haddathana Suwaid ibn Nasr قال حدثنا عبد الله بن المبارك عن معمر عن ثابت عن أنس أن شعر رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إلى أنصاف أذنيه. Wannan hadisi ingantacce ne kuma Abu Dawud ya rawaito shi da Nasa'i. Hadisin Suwaid bin Nasr wanda ya karbo daga Abdullahi bin Mubarak, daga Ma'mar, daga Thabit al-Bunani, daga Anas bin Malik, ya ce anna shara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tabbas gashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana ila ansafi uzunai, ya kasance zuwa ga rabin kunnuwansa ne. To kaga a nan in yayi aski kenan ko, tunda mun karanta yana wuce rabin kunne, yana kai ƙarshen kunne, yana kai kafaɗa. To kaga in yayi aski ne kenan. Yace ansaf jam'u nisfi, Bai ce ila nisfai udunayhi ba, udunayhi ba, saboda kar ya hada musanna guda biyu zai yi nauyi. Ya ce kai kana ila nisfai udunayhi, zai dan yi ya ce ila an safi udunayhi ko ila nisfi udunayhi, kamar yadda muka karanta a can baya. Hadisi na gaba, haddathana Suwaid ibn Nasr qala haddathana, ko shine muka karanta a irin sa ne. Qala haddathana Abdullah ibn Mubarak an Yunus bin Yazid an az-Zuhri قال أخبرنا عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن ابن عباس رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يسدل شعره، وكان المشركون يفرقون رؤوسهم، وكان أهل الكتاب يسدلون رؤوسهم، وكان يحب موافقة أهل الكتاب فيما لم يؤمر فيه بشيء، ثم فرق رسول الله صلى الله عليه وسلم رأسه. Shi ma na hadisi ingantacce ne, kuma Bukhari da Muslim sun ruwaito shi. Abin nan hadisin Ubaidillah bin Abdullah bin Utuba daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya daɗa su. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kana yusdilu sha'rahu. Manzala sallallahu ya kasance yana gangaro da gashinsa, wato har zuwa goshinsa kenan. Gashin nan sai gangaro da shi, gashin har zuwa gaban kansa. Idan na su ci haka yake gangaro da wato ainihin gashi. Wa kana al-mushrikuna yafriquna ru'usahum, su kuma mushrikai sun kasance suna rarraba wato ainihin gashin kansu, ba suna rarraba kansu ba. Shi manzo sama yana sako gashin gaba ɗaya sai rufe masa har kan idonsa. Su kuma mushrikai yadda suke yi, sai su raba wato ainihin gashin gefe ɗaya ta ɓangaren kunnen dama, gefe ɗaya ta ɓangaren kunnen hagu. Sai ce wa kana alul kitabi, su kuma alul kitabi yahudu da nasara, yusdiluna ru'usahum, suna sake wato ainihin gashin kansu ya zama yana hilo a ta gaba, ta yanda in zaka kalli wani abu sai ka buɗa haka, kun fahimta? Maimakon su wayancin da suke da su riba shi biyu tun farko ya zama yana gefe da gefe, kaga fiskanka tana waje kenan. To in kuma ka sako shi gaba sai ka buɗa ko ka ɗaga shi ka mai da shi baya kafin ka kalla. Yace to su Ahlul kitabi haka suke, yahudu da nasara. Wa kana yuhibbu muwafaqata Ahlul kitabi, shi kuma manzo sama yana son ya dace da Ahlul kitabi fi ma lam yu'mar fihi bi shay'in, cikin abin da ba umurce shi da shi da wani abu ba. In babu wahayi to gara aikin sai irin na yahudu da nasara akan ya irin na mushrikai, don yahudu da nasara an taba sauke musu littattafai, suna da injila da attaura, kaga nasu zai fi kusa da wahayi kila in ba kuskure suka yi ba. To sai so ya koyi da wato su Ahlul kitabi. Wannan duk a farkon musulunci ne, a farkon musulunci ne. Amma daga baya manzalar sa sama baya ya saba yahudu da nasara, saboda a farkon musulunci alƙibla sama Baitul Maqdis yake kallo, yana kallon Baitul Maqdis inda Yahuda suke kalla su yi sallah, saboda a rarrashe su su shiga addinin musulunci, kar su ce ai musulunci ya zo ya saba wa addinin su ne gaba ɗaya. To amma daga baya da musulunci ya ƙarfi, to sai ya zamana kuma baya koyi da su kwata-kwata. Shine ma'anan summa faraka Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'sahu, sannan manzo Allah sallallahu alaihi sai ya raba gashin kansa haka, wato ya irin na mushrikai, bai irin na wato yahudu da nasara ba, saboda a wannan lokacin baya koyi da yahudu da nasara, saboda Ubangiji ta'ala ya raba hanyar mu da nasu, ghairil maghdubi alaihim wala dhalin. Ka bi hanyar musulunci, hanya mai kekkiya, ba hanyar yahudu da nasara ba. Saboda haka shi yasa Sheikh Isami Taymiyya littafi guda, Iqtida'us Siratal Mustaqim Mukhalafata Ashabi Jahim. Idan ihdinas siratal mustaqim da kake faɗa, ka shirye da mutafarki madaidaici, to yana hukunta ka saba wa yahudu da nasara. Ba yanda za a ce kana tafarki madaidaici kuma ka dace da Yahuda da abin da Yahuda suke ko kuma nasara suke yi, saboda Allah ta'ala riga bambanta wancan. Wannan as-siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim, wato hanya ce ta annaba da siddiqai da shahidai da bayin Allah na gari salihai. Ita kuma hanyar yahudu da nasara hanyar batattu ne da masu bin son zuciyarsu. Nasara batattu, Yahuda masu bin son zuciyarsu. Duka dai hanya ce ta bata. Su wannan sun bata saboda jahilci, wannan sun bata saboda wato son zuciyarsu. To sai manzo su ma sai yake saba musu. Sannan kuma idan aka duba abin nan, suka ce ware gashi din, a ware shi haka gefe da gefe, suka ce shine anzaf, wato ya fi tsafta. Sannan wa ab'adu min at-tashabbuh bin nisa, ya fi nesa da siffantuwa da mata. Mata galibi su suke Sake ainihin gashin su har gaba. In mace ta yi kitso, sai wasu su zo suna lilo akan idonta. To amma in ka buɗa su gefe, to ba sa ainihin kamanceceniya da mata a ɗabi'an wancan lokaci. Amma yanzu za ka yi kitson ko kuma ka sake gashin ka sai ka mai da shi gefe gefe, shi ma zai iya zama kaman ka kwaikwayi matan ne, mata ne suke yin wannan. To wannan hadisin shi ma hadisi ne ingantacce, Bukhari da Muslim suka rawaito shi. Ma'ana dai manzo Allah sallama yana da gashi da yake sakewa har ya dinga gangarowa ta wato ainihin fiskansa. Sai dai da yana barin sa haka, daga baya kuma yana ɗan riba shi ta yadda fiskansa za ta fito a fili. To shi ma wannan a yanzu ba za ka yi irin wannan ka ce ka kwaikwayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba, haddathana Muhammad bin Bashar قال أخبرنا عبد الرحمن بن مهدي عن إبراهيم بن نافع المكي عن ابن أبي نجيح عن مجاهد عن أم هاني قالت: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ذا ضفائر 40. وانا حديث أم هاني، wato yar babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ce Fahita ko Atika, yar Abu Talib. Tace: ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam za dhafa'ira, na ga manzon sama ma'abocin kitso ne 40 guda huɗu. Kaga ad-dhafa'ir jam'u dhafira, shine qadira al-ghadair, kitson da yake gangarowa, yana gangarowa a gaba ko a ta gefe gefe, amma da bai kai gangarowa muka ce sunansa aqisa. Aqisa. Wannan kamar wancan hadisi ne da dhafa'ir da gada'ir suka ce ma'anansa ɗaya. Wasu kuma suka ce a dhafa'ir shine abin nan, gada'ir shine wanda yake gangarowa, abin nan dhafa'ir kuma wanda baya gangarowa. Amma zance mafi inganci masu gangarowa ne gaba ɗayan su, amma in amara gangaran shine da ake ce masa aqisa. Babi na gaba, babu ma ja'a fi tarajjuli Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa fihi khamsatu ahadith. Lokaci yayi, to za mu tsaya nan insha Allah, sai hadisi na gaba za mu yi, ko kuma darasi na gaba za mu karanta yadda manzo sama yake tace kansa, da yadda yake, da yadda furfuransa kuma wato ainihin take ta gashin kansa. Mun yi bayanin yadda gashin yake, sannan kuma ya ake gyara gashin, sannan kuma yana da furfura ko bai da shi, furfura abun kyama ne ko ba abun kyama ba. Za mu karanta a cikin wato ainihin babi na gaba. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim. Assalamu.